Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya, kashi na uku. Zaune Alhaji Abubakar yake, inda wayarsa ta ɗauki ruri. Wannan kira na tara kenan ana yi masa, don haka ya yanke shawarar ɗagawa ya yi sallama. Ba a amsa sallamarsa ba, sai cewa aka yi, "Ka taɓa taimakona, ni ma zan taimake ka. Ka tabbatar da ka tattara iyalanka kun bar Najeriya, domin a yau ƙarfe 3 na dare za mu zo da zummar kashe ku, mu kwashe dukiyarku da takardun ƙaddarorinku, don haka kana da damar tsira, awa 5 ta rage muku." Ɗif aka kashe. Wata irin zufa ce ke karyo masa a zaunen da yake, inda cikin sauri ya shiga dalleliyar motarsa ya nufi gidansa. Yana zuwa ya samu iyalansa cikin sirri ya sanar da su, nan da nan suka tattara duk wani abin buƙata a cikin daren nan suka faɗa dalleliyar motarsa suka kama hanyar barin Kano. Hassana sai kuka take yi na 'yar uwarta, inda mahaifiyarsu take rarrashinta. Cikin natsuwa ta ce, "Mama Husaina, kar a je mutanen nan su cin mata idan suka rasa mu." Alhaji Abubakar ya ce, "Hassana, Allah yana tare da ita, ki sani. Kin ga aure take yi har da ciki, idan muka raba ta da mijinta, ai mun shiga haƙƙinsa. Na yarda da Lawali, na san ba zai bari wani abin ya samu Husaina ba, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Don haka insha Allahu idan wannan rigimar ta lafa za mu dawo, mu ɗauke su da mijin nata mu tafiyar mu." Hakan kuwa aka yi, suka tafi suna kewar 'yarsu da kuma garin da za su zauna. Sam bai rumtsa ba, yana jiran jin daddaɗan labari. Wayarsa na ɗaukar kuka ya wurta ya ɗaga ya kara, abin da ya ji ne ya mugun ɗaga masa hankali. Wai ba sa nan, sannan kayansu ma ba sa nan. Wata dunƙuleliyar ashar ya danna, inda ya miƙe ya faɗa ɗakin Husaina yana tambayar ta gidan uban wa ubanta ya shiga. Tamkar mutum-mutumi haka ta zama a zaune da cikinta na wata 7 tana kallon sa. Tun daga ranar baiwar Allah ta zama abin tausayi, domin ta gane Saratu fa matar Lawali ce kuma iyayenta ba sa ƙasar. Takan zauna ta ci kuka iya kuka, ba mai rarrashinta domin ya kori Inna ta samu wani dattijo ta aura mai jan mota ne, suna zaman su lafiya. Naƙuda ce ta taso wa Husaina tun wajen ƙarfe 7 na dare, inda a ranar ta ci dukan Lawali, wai ya kama ta da kwarto ya jibge ta da tsohon cikinta, har ya la'anci abin cikin nata ya jefe shi da sunan shege cewa ba nasa ba ne. Ciwon cikinta yake baiwar Allah tana jan gindi har ta iso kusan ƙofar gidan, domin ɗakin na kusan tsohon mai gadi ya maida ta da zama. A nan ta haihu, ta haifi 'yarta mace. Goshin asubahi inda mai gadi ya buga musu yana shaida musu. A wannan ranar Husaina ta ga wulaƙanci, domin a wulaƙance Saratu ta saka wata reza ta yanke cibin ta ɗaukar bebin ta ce, ai fa gidan ubansa za a kai shi, in ya so ita ta ƙara gaba. Haka ya ɗana mata saki uku, ya hana ta ‘yarta, ya yi mata korar kare. Tun daga ranar nan ba a kuma jin ɗuriyar mahaifiyata ba, ni kuma bayan kamar kwana 3 da haihuwata ya kai ni wajen Inna ya yar mata da gargaɗin kar ya kuma jin ko ganin mu a inuwarsa. Ta ƙarasa zancen tana fashewa da kuka. Ta ƙarashe zancen tana fashewa da kuka. Sosai shi ma ya zubar da hawaye ya ce, "To amma me yasa ake cewa innarki na da ƙanjamau?" Ta ce, "Wata rana na dawo daga makaranta boko, ina shekara 11 a duniya, na tarar da innata sai kuka take a zaune. Na yi saurin zama ina tambayar ta lafiya, sai da ta yi mai isarta sannan take shaida min mijinta ne aka aiko da kayansa, wai ya rasu har da magungunansa. Mutumin da ya kawo ne da zai juya yake cewa innata wai ta fara ɗaukar maganin nan domin kuwa cutar HIV ne ya kashe mijinta. Tun daga wannan rana sai inna ta koma damuwa ta saka wa ranta. Sam ta ƙi ta sake, sannan duk wata 3 sai ta kai ni an yi min gwaji an tabbatar ba ni da ita, ita kuwa a ƙara ba ta maganinta mu dawo. Gashi zuwa wannan lokacin ƙarfin innata ya ƙare, abin da za mu ci ma ya fara gagarar mu, hakan ya sa na fara sana'a ina neman na kaina." Bayan ya gama sauraron ta cike da tausayin rayuwarta, da ganinta ka san yarinya ce ƙarama amma har ta iya jajircewa wajen neman na kanta don ta ciyar da Mariƙiyarta da kuma kanta. Duk da ya san matarsa sai a hankali wajen halayyarta, amma zai jajirce don ya taimaki rayuwar yarinyar nan, domin kuwa ya yarda da tarbiyyarta. Ya gyara ɗan zaman da ya yi ya ce, "Nuriya, Allah Ubangiji ya sa haske ce ke, ki sani Allah baya ɗora wa mai rai abin da ba zai iya ɗauka ba. Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawa ta rayuwarki. Shi wannan bawan Allah, Allah ya shirye shi, ya ganar da shi. Mahaifiyarki idan tana raye Allah ya bayyana ta da 'yan uwanki. Insha Allahu ni zan ba da gudunmawa a rayuwarki, domin rayuwar 'ya mace a titi ba za ta kai ta ko'ina ba sai halaka. Amma kuma ina mai sanar miki cewa sai kin yi haƙuri, domin zaman duniya sai haƙuri." Da sauri Nuriya ta ce, "Allah ya saka da alkhairi Abba. Insha Allahu zan kasance mai haƙuri." Ta ciro sauran canjin da ke hannunta ta miƙa masa tana cewa, "Ka ga canjin wankin hular da na yi a yau. An bani 7,500. Na sadaƙas da 1,000, sai wannan." Ya murmushi bayan ya gama sauraron ta ya ce, "Nuriya, ki adana kuɗinki, ni zan taimake ki ne domin Allah, amma zan shawarce ki da kina iya sayen sutura don rayuwar yau da kullum kafin a yi wa yarona albashi ya siyo miki." Nuriya ta mayar tana godiya. Kafin su ƙaraso gidan Malam Isyaku sai da suka bi ta kasuwa, inda ta saya hijabai ɗinkakku biyu da fari ƙal da kuma ja. Ta sayi irin dogayen rigunan nan masu kyau su ma kala biyu, ɗankwali da baƙa da kuma ja, irin masu sauƙin kuɗin nan, inda ya rage mata wajen 3,000. Cikin jin kunya ta miƙa 500 ta ce a saka mata pant. Aka saka mata. Ta sayi sabulu wani mai girma da ya birge ta. Ta sayi soson wanka da 'yar irin Kano ɗin nan ta yi zafi. Da 'yar ƙarama ta zuba kayanta a ciki. Da sauran canjin sai ta riƙe 500 ta siyo su abarba da lemu, ta dubu gudan ta yi saura. Tunda suka tunkaro gidan ta ƙunshi addu'a a bakinta. Haka ita ma a gabanta na dukan tara-tara tana tsoron me za ta tarar. Da sallama a bakinsa ya shiga cikin gidansa, inda wata 'yar budurwa baƙa mai kyau ta taso tana amsa sallamar mahaifin nata. Ta miƙa hannu ta karɓi ledar hannunsa. "Sannu da zuwa Malam," cewar matarsa mahaifiyar Mubarak da ke ƙoƙarin fitowa daga falon ita ma. Idanunta ta zaro tana nuna Nuriya da ke ƙoƙarin laɓewa a bayansa ta ce, "Malam, meye wannan kuma? Me yarinyar nan take yi a gidan nan?" Malam Ishaq ya ce, "Haba Habiba, ki bari mu zauna mana." Cikin ikon Allah sai bata kuma cewa komai ba, ta juya cikin falon ta zauna ta rabka tagumi tana tunanin wannan ai musiba ce. A hankali ya zauna yana karɓar ruwan da Safiya ƙanwar Mubarak ke miƙa masa, sannan ya ce, "Zauna Safiya, ina son magana da ku." A hankali ta zauna tana ɗan yatsuna fuska domin warin Nuriya sosai yake yi tada mata hawa mata kai. Gyaran murya yayi ya ce, "Safiya, ga ƙawa kuma yaya na kawo miki. Wannan yarinyar dai abin tausayi ce, ga ta nan mariƙiyarta ta rasu, ba ta da kowa a garin nan. Ina roƙon ku da ku taya ni mu yi aikin lada, in har in Allah ya bayyana iyayenta ta koma gabansu, ko idan ta sami mijinta na yi mata aure ta tafi gidanta." Habiba ta ce, "Amma malam, idan fa yarinyar nan muguwa ce, idan ta zo gidan nan ne da wata manufa, haka kawai hankalinmu a kwance ta tayar mana da hankali. An faɗa ciwon ƙanjamau ne ya kashe kakarta, daga ita sai ita suke rayuwa, to ta ya za a ce wani ba ta da ita? Sannan an ce yarinyar nan wuni take tana yawo wai tana neman na kanta. Mace? Haba malam, ya za ka yarda kuma ka kawo mana ita nan? Ko dai 'yarka ce malam?" Malam Ishaku ya girgiza kai ya ce, "I to, ɗa ai na kowa ne, amma ni ina son a kama mini. Ina muku shawarar nan ne don na san kuna da haƙƙin hakan, amma fa ku sani lallai yarinyar nan za ta zauna a gidan nan cikin aminci domin ni na isa da gidan nan." Ya juya cikin ƙasaitar murya ya ce, "Ke Safiya, maza tafi ki nuna mata waje ta ajiye jakarta, ki gwada mata bayi, sannan da wajen sallah kuma da wajen kwanciya a cikin ɗakinki." Da sauri kuma ta kalli mahaifiyarta ta yi sauri ta miƙe ta ce, "Tashi mu je." Haka Nuriya ta bi bayanta jikinta a sanyaye. Suna shiga Nuriya ta ce, "Malama." Suna shiga Farida ta ce, "Malama, Kin ga lungun can, ki ajiye tsummokaranki. Sannan ko da wasa kar ki taɓa min kayana. Ga layin can, ga bayin can, idan kin yi ko da wankin ido ne ki zuba isasshen ruwa don kar a bar mana sauran virus ya shafe mu. Sannan wancan ƙaramar katifar sai kina kwana a sama. Kin fahimta? Kar ki shiga hurumina. Sannan ba abin da ya shafe ki da wayana. Am I clear? Nuriya ta ɗaga mata kai ta yi exactly yadda ta ce mata. Safiya ta watsa mata harara ta ja tsaki ta fice. A hankali Nuriya ta cire hijabinta ta ajiye a gefe, ta shiga bayi da sabulanta da sosonta. A hankali ta cire kayan jikinta ta rataye a cikin bokiti da ruwa, ta zauna ta saman 'yar kujerar bayin, ta shiga saɓa sabulu nan a jikinta. Ta shiga wanke kanta da yayi datti, haka baƙin dauɗa ke zuba daga kanta yana bin magujin ruwa. Ta saɓa sabulu sosai ta kama dirzar fatar jikinta tamkar an aiko ta. Sai da ta ji za ta yi wa kanta ciwo sannan ta daina tana ajiyar zuciya. A hankali take zuba ruwa tana lumshe idanuwanta don ba ƙaramin jin daɗin ruwan take ba. Sosai ta nutse, sosai ta tsane jikinta sannan ta saka kayan nata a cikin bokitin har hijabin nata ta wanke su tas sannan ta saka pant ɗinta. Ta zumbula sabuwar rigar tata, ta saka hijabi ja ta sanya kayan a nan cikin bayin sannan ta wanke bayin tas ta fito. Safiya na shigowarta kenan da kwanon abinci da mahaifiyarta ta bata ta kawo wa Nuriya, sai ta ja ta tsaya tana mamakin kyawun Nuriya. Iya fuskarta kaɗai ta gani amma abin sai ya tsoratar da ita har ma ta ji gabanta ya faɗi. Nuriya ta kasance irin masu kalar fatan irin na 'yan Ethiopia. Hasken fatar ba har can ba ne, amma da mai babu mai wani irin shiga ido yake da burgewa. Sannan ita dai bata da jiki ko kaɗan, bata samu isasshen hutun da zata ci ta huta ba ne, ko hakan yanayin jikinta yake. Ita dai sam bata da jiki sai ɗuwawu. Idan tana tafiya ko uban hijabi ɗin da take sakawa zaka gane cewa tana da ƙira mai kyau. Fuskar Nuriya 'yar daidai ce, bata da irin doguwar fuskar amma leɓɓanta tamkar zanen na 'yan tsana, wasu ɗas da shi. Dogon hancin ne da ita irin na mahaifiyarta, sai manyan idanuwa ko da yaushe yanayinsu tamkar a tsorace take. Idan kuwa ta farka daga bacci tamkar ta yi maye haka suke mugun lumshe. Girarta a zagaye take da baƙin girar gashi wanda har ya tamkar ɗan zai haɗe, ya ɗan baje daga gaba ya tsuke daga ƙarshe tamkar an aske ne an gyara, ita kuwa bata taɓa sharce shi ba. Tsintsiyar hannayenta tamkar za su karye ne ba su da wani cikowa, amma ƙafarta da ɗan ƙwari domin a tsaye take ɗas samansu. Idan kuwa tana tafiya ne sai ka ce da gangan take juya ɗuwaiwai ɗinta kuwa, haka halittarta take tamkar na mahaifiyarta Husaina. Safiya ta kawar da kanta a cikin ranta tana faɗin, da haka yarinyar nan ke da kyau, dama haka yarinyar nan take da kyau, haba da ni ke da kyan da ba yadda za a yi na yi yawo da wani hijabi burum-burum da niƙaf. Ai da irin babies ɗin nan za su ji da kansu zan zama ko sarauniya sai dai masu faɗa a ji don ubansu. Haka dai tana kallon ta ƙasa-ƙasa har ta gama komai ta gyara katifar da aka bata ta kwanta da bismillah ba tare da ta cire hijabin ba a saman hannunta na dama har bacci ya awon gaba da ita. Tana sauraron Safiya na magana ita ɗaya a waya. Garin Allah na wayewa ta farka tun ƙarfe 5 daidai ta faɗa ta kuskure bakinta ta ɗauro alwala ta fito ta tada sallah. Tana gamawa ta zauna tana ta hailala da salatin Annabi da istighfari. Tana tsaka da yi har ƙarfe 7:20 ya buga. Wayar Safiya na ta ringing amma bata motsa ba. Fagam ta ji an buɗe ɗakin, kafin ta ankara ta miƙe har mahaifiyar su Mubarak ta shigo hannunta ɗauke da kofin ruwa. Kallon Nuriya ta tsaya yi sama da ƙasa, ta ja tsaki ta maka mata ruwan kofin nan ta ce, "Sannu 'yar hutu, ai kin ga ba zan iya asarar ruwan da na ɗebo ba ne, don haka zan faɗa miki ayyukan da zaki a gidan nan. Na farko, Malam tun da asuba yake fita sai goshin magariba yake shigowa, wato ina so yana fita au Kin yi sallah ko baki yi ba ma oho dai, ki fito ki kama wanke-wanke, ki yi shara, idan da wanki ki yi, idan kuma babu ba damuwa, amma fa ba za ki yi min girki ba, kar a je a ɗiga min jini. Kina gamawa kuma ki fice ki tafi neman na kanki, domin a nan ba wanda zai baki ko ƙwandala. Sannan idan soyayya kike da malam, ki san cewa cikin gidan nan wallahi ya yi miki nisa. Idan kuwa ɗana ne zai aura miki, ba zan taɓa yarda ya kwaso kwararo ya haɗa ta da yarona ba, don haka ki canza tunani. Safiya da hayaniyar mahaifiyarta ya tashe ta daga bacci ta ce, "Umma, ki haɗa mata har da gyaran ɗakin Baba, don wallahi ni wahalarsa nake ji, shi kullum sai an gyara masa ɗaki, kafin me kuma ya ɓata." Habiba ta ce, "Ai komai tsuntsu ne ya faɗo mana daga sama gasasshe, ke maza tashi tun kafin raina ya ɓaci." Cikin sauri Nuriya ta miƙe har ƙafafuwanta na harɗewa, ta nufi tsakar gidan inda ta yi mamakin yawan kwanukan. Abinka da wanda ya saba da wahala, kan ka ce me har ta gama gaba ɗaya aikin da aka saka ta. Tana cikin shanya kayan Mubarak ya fito, ya sha kayansa na wurin aiki, wato baƙaƙen kaya irin na securities. Yana fitowa ya zuba mata ido yana tawassali ga Allah Ubangijin talikai wanda ya halicci wannan tsararriyar halittar mai kyan kallo, mai sosa idaniya. Sai dukkan zuciyar shi, ashe shi yasa take saka niƙaf da safa, don ta san idan ta fita a haka tabbas za ta iya haɗa go-slow a bakin titi. Juyawar da za ta yi ta yi arba da shi, cikin sauri ta kai har ƙasa tana gaishe shi. Amsawa yake yana ɗan murmushi irin na wanda ya ji daɗin yadda ta girmama shi. Habiba ce ta fito daga ɗakin ta watsa mata harara ta ce, "Au, za ki fara karuwancin naki? Ban yi miki kashedi akan yarona ba? To maza tunda kin gama wankin fito ki ƙara gaba domin safiya ta yi, ki je ki nemi na kanki." Da sauri Nuriya ta miƙe ta nufi ɗaki ta saka niƙaf ɗinta da safarta da ƙafa ta hannu, ta ƙara gyara zaman hijabinta, ta juya a natse ta fito ta nufi inda ƙofar gida. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yayar Hanifa nake cewa muni lafiya.